Yaro mai hikima, mai wayo, abun fahariya ne ga ubansa. Eh? Amma yaro mara wayo, mara hikima, abun kunya ne ma uwarsa. To abu mai kyau, baba zai fita zai ce, "Kai yaro na." Idan kuma ya yi mummuna, kusan da cewa za a ce maman. Tushen gidanki, yaranki, idan kika lura da su yadda ya kamata, za su ba wa mai gidanki daraja. Ke ma za ki samu albarka na yaya. Rashin gamsuwa yana kawo rushewar gida. Mai gida ya yi iyakacin kokarinsa, ke baki gani ba, naki shine complain, gobe ba zai yi ba. Akwai wani babban abun da yake rushe gida, halin ko in kula a jikin mata. Wato ba, in mai gida ya yi mai kyau ma oho, in bai yi mai kyau ba ma oho. Za ki rushe gidanki da mummunan haushi. To, mata, bari in gaya mana, wani lokaci waɗansu matan ne suke tusa mazan domin su je su faɗi. Abin da bai yi ba kin ce ya yi, shaitan zai dinga gaya mishi ba, in tun da ka nuna mata cewa kai namiji ne. In ya ji wannan murya, in ya yi abin da bai kamata ba, sai ga ya zama maka da damuwa. So mummunan haushi ba shi da kyau.